Barkanku da zuwa shafinmu ta Alkurbani TV. Ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
A ce ban saurare ka ba. Thumma rakaza harbatahu wa jalasa ilaihima, ya caka mashin sa, ya nemi wuri ya zauna. Fa kallamahu Mus'ab bil Islami, nan take Mus'ab yayi mishi magana akan musulunci. Wa qara alaihi alquran, Mus'ab yayi masa wa'azi, ya karanta masa alqur'ani. Faqala, ya ce, wallahi la arafna fi wajhihi alislam qabla an yatakallam. Waɗanda suke wurin suke ba da labari, wallahi mun ga musulunci a fuskarsa tun kafin ya fara magana. Mun ga kawai ya musulunta ya gama. Abin da ya bayyana a fuskarsa, wanda ya zo yana zagi, yana hargowa da hayaniya da fada, yau ya koma tibis saboda kalmomi masu kyau. Ana ganewa? Fi ishraqihi wa tasahhulihi, wajen yadda yake sakin fuska da kuma yadda yake min wannan. Fa jama'a, wanda ake ma wa'azin kafiri ne. Kuna gane magana? Eh, wanda ake ma wa'azin wane ne shi? Kafiri ne, wanda ba shakka cikin kafircinsa. To don Allah, ina ga ɗan uwanka musulmi? Saboda Allah. Eh, kuma wani abu na faɗi wannan, duniya ta yau kaina, kuma sai na ƙina daina faɗi, na ci gaba da maimaitawa. Ato ya ka iya da ni? Iyakacin abin da za ka yi ka zaga. Ai na wani ne ya ce, wallahi gaskiya ka faɗa da ba mu iya faɗa. Cikin mu ya ce abin da ka faɗa ba mu iya faɗa ne, mu ma da mun faɗi. Wannan rashin kunyar an fi samun ta a cikin mu, duk da yanzu an samu waɗancan su ma wasu daga cikin 'ya'yansu sun ɗebi wannan rashin kunya. Ko ina ana samun mara kunya, ana samun mai tarbiyya, cikin ahalin sunna da cikin 'yan ɗariƙu da ɓangaren 'yan bid'a, ko ina. Amma ka ɗauki abin da aka yi na kwanan nan, wancan maganan da wani wanda yake da a wasu na ya fito yana cewa a haɗa shi da Sheikh Ɗahir Bauchi, ko za ku haɗa Ɗahir Bauchi ɗan kaza kaza. Ba zan iya maimaita abin da ai kun gane. Ka duba malami wanda ya yi jika da kai, mahaddacin Ƙur'ani mai fassara Ƙur'ani da ka, ko da baka aƙidarsa. Ina faɗin wannan ba yaban 'yan ɗariƙa nake ba, a'a, ina son mu yi hankali ne. Ya dace a ce ɗanmu yana zagin wanda ya jika da shi, zagi na rashin mutunci? Yau da wani mutum zai fito ya ce Shek Gumi ɗan kaza kaza, ya kake ji? Kamar an caka maka ne. Yadda muke ganin girman Shek Gumi, haka suke ganin girman Shek Ɗahir Bauchi. Haka ne ko ba haka ba? Ya za ka zo ka dubi dattijo kana ce masa ɗan iska? Sai dai kai ne ɗan iska mara tarbiyya. Wannan shine gaskiyar batu. Rashin mutunci ne wannan. Yanzu don Allah, wanda bai fahimci sunna ba, da wannan zagin naka zai gane sunna? Idan aka ce ahalin sunna ba su da kunya, wa ya janyo mana? Kai da kai wannan, kai ka janyo mana. Jama'a, ana ganewa? Kuma masu irin wannan, wallahi sai sun ga yadda Allah zai da su tun a duniya. Ba za su taɓa yin mutunci ba. Ba neman suna suke yi ba, wallahi ba za su yi sunan ba. Wannan rashin mutunci ne, ko daga wa ya fito. Kuma wannan abin ba shi zai taimake mu ba. Ka ci gaba da karantar da sunna. A yau daga cikin abin da aka sa cewa an sa kuɗi, idan akwai wani mutum ɗaya da zai iya kawo kaset ɗaya da Shek Abubakar Gumi ya soki Shek Ɗahir Bauchi, ya kawo. Wanda ya kira sunansa ya soke shi, ka kawo, za a baka ɗumbin kuɗi. Wasu sun sa miliyoyi. In akwai mai shi, ni ma yana tuna muku ne don ku kawo. Eh jama'a, Sheikh Abubakar Gumi a da'awarsa ya samu nasara ko bai samu ba? Eh, a ina aka samu ya ɗauko yana ce ma wani ɗan iska ko ɗan banza ko ɗan kaza? An samu? Idan aka zage shi, yana mai da zagi? Baya mai da zagi. Shin ba a ce mishi kafiri ba? Ko ba a gaya masa ba? Ya ce ma wanda ya ce mishi kafiri, kai ma kafiri ne? Me ya faɗa masa? Ashhadu an la ilaha illallah. Wannan ne gabansa? Wane ne uba ga ahlus sunna a Najeriya? Uba ga ahlus sunna, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk wanda yake sunnan nan da shi ne uba gare shi. Yau ana neman kasa ɗaya da ya kira sunan Sheikh Dahiru Bauchi ko wani daga cikinsu.
Ya aibata shi. In kana da shi ka kawo. Duk da ɗaya ɓangaren su ana da kasasuwansu da suka aibata malam. Dama me ake, menene abin da ake sa rai? Mutumin da yake kan gaskiya ya zama shi ya fi haƙuri, ko ba haka ba? Mutumin da yake kan ba daidai ba, kan kuskure, kan ra'ayi, ya zama shi yake yin abubuwa. Yau da za ka ɗauko maganganunsu da maganganun wannan da na wannan ka auna, kai da kanka za ka gane wanda ke kan addini, ko ba haka ba? Ba sai ka zagaye ba, ba buƙatar zagi. Wannan abin na zage-zage da miyagun kalmomi, ahalin sunna sai sun ja kunnen matasansu. Shi yasa alama ce ta mutum bai da mai kwaba masa a ga yana fitowa yana wannan zagin. Ba da mai kwaba masa. Duk mutumin da yake da malami, a ce yanzu misali kai ɗalibi ne na Sheikh Abdul Wahab Abdallah, ba zai bakka ka fito kana zage-zagen malamai ba. Da ka fara zai kira kai taka maka burki. Ashe kana da mai faɗa maka, ko ba haka ba? Da sauran manyan malamai. Idan ko kai ba ka da malami, mai ake cewa, intanet ne malaminka, za ka fito ka zagi kowa, ba ganin kowa da mutunci. Wannan abin ba za mu yadda ya yaɗu cikin ahlus sunna ba. Jama'a, ko mu ahlus sunna muke kuskure fa, dole a fito a faɗi kuskuren nan. Ba wai shiru za a yi ba saboda ana munafunci. Wani ba abin da ya ce mun, eh, ba laifi ba ne, amma in za a faɗa, kar a faɗa duniya. Eh, kar a faɗa duniya ta ji. A ce ɓangaren ahlus sunna ana samun tsageranci irin wannan. Yanzu wannan abin ba yi ba. Eh, shi wanda yake wannan magana da aka kama shi, da Allah mutum nawa ya nuna damuwar shi? Eh, ba a nuna damuwa ba saboda wa'innan kalaman da yake yi ga wa'inda suke jika da shi. Inda wani mutum ne wanda suke da tsara, faɗa ne babba da babba ko kuma yaro da yaro.
Kashedi da taɓa abin da yake mafifici, mafi tsadan dukiyarsu. Sannan wa taqi da'awatul mazlum, ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, domin kuwa tsakanin shi da Allah wannan addu'an babu shamaki. Duk wanda ya maka Allah ya isa sai ta kama ka. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka fitar da shi. To idan muka dubi wannan hadisi, na farko za mu ga da'awa ce annabi ya tura wani ya je cikin sahabbansa, wato shine Mu'azu. A inda shi wannan Mu'azu sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ya masa laƙabi da a'lamin nas bil halali wal haram, ya fi kowa sanin halal da haram a cikin sahabban annabi. Yana ɗaya daga cikin sahabban da Allah ya masa baiwa ta ilimi wajen fayyace abin da yake halal da kuma abin da yake haram. To shi ne ce za ka je ka samu wasu mutane cikin ahalul kitabi, kiristoci kenan. Idan ka je ka musu da'awa kenan, tsakaninmu da kiristoci da'awa ne. Wato addini na musulunci bai tsara kawai ku tsaya tsakaninku da su a mu'amala ka ne ba. Idan akwai kafar da za ku yada musu addini, to ya wajaba ku tashi tsaye ku yada musu addini. Ya wajaba ku kiraye su zuwa ga addinin musulunci, kamar yadda su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kiran ku zuwa ga addininsu, ko kuma kar ku yi ƙasa a gwiwa wajen ƙoƙarin ku zo su zo zuwa ga addini. Idan sun buƙaci hujjoji, sai ku kawo musu hujjojin da wacce za hankalinsu zai karɓa, wanda yake cikin littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce tsarin addini game da mu'amala tsakanin musulmi da Kirista ko musulmi da Bayahudi. Shine alaƙa ka da su alaƙa ce ta su zo su karɓi addini. Idan ba za su karɓa ba, to kuma sai a zai zarjejeniyar zaman lafiya kan cewa to ba matsala, ma iya zama lafiya da ku ba tare da kun cutar da mu ba, ba tare da mun cutar da ku ba. Wannan ita ce abin da annabi ya yi a sadda ya zo ya hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Ya zo ya tadda Yahudawa suna rayuwa a garin Madina, sai ya kira su zuwa ga addini, sai ba su karɓa ba, sai ya yarjejeniyar zaman lafiya da su kan cewa ba zai taɓa su ba, ba zai kuma yaƙe su ba, su ma kar su yadda su yaƙe shi, kuma kar su haɗa kai Da wanda zai yaƙe shi za su yaƙe shi. Wannan shine mu'amalar da ke tsakaninka da wanda ba musulmi ba. Sai ce wa anni rasulullah, kuma kowa ya shaida ni manzo ne, ni ne dan saƙon Allah. Idan har sun yi biyayya karin farko, mutane sun karɓi wannan, to dole a musu umarni da kuma su yi sallah. Salloli biyar ɗin nan a rana dole mutane su yi shi. Za a ce mishi akwai sallah azhar, akwai la'asar, akwai magariba, kuma akwai isha, akwai kuma asubahi, kuma a koya musu yadda za su yi. An fahimta? Tsarin musulunci game da waɗanda suka musulunta ba tsari ba ne na kawai in sun karɓi shahada a ƙyale su su ci gaba da abin da suke yi na abin da suka baro a kafirci. Shigansu dole a gaya musu yadda za su canza shiga ya zama na musulunci. Mu'amalarsu a gaya musu mu'amala ta musulunci yana da bambanci da mu'amalar da kuka baro ta ta kafirci. Duk wannan sai kun gaya musu. Amma sai ka ga mutum ya musulunta, kawai iya abin da muke iya ba bashi kalmar shahada, babu wata karantarwa game da yadda zai mu'amalanci rayuwarsa, yadda zai canza mu'amalarsa ta da da ta yanzu, ta yadda zai canza shigansa da ta da da ta yanzu, ta yadda zai zamana yana kula da sallah. Kuma daga cikin kuskuren kuma sai a waye gari kuma ya samu kanshi cikin gurɓatattun musulman da ba addini ne ya dame su ba. To kaga kuma ya sake gudowa, ya gudu ne daga wata fitinar ya sake fara wata fitinar, domin ya shigo cikin wayanda ba su damu da addini ba, to shi ma ba zai damu da addinin ba. Dole ya zama da cewa mutanen da zai mu'amalance su a sadda ya musulunta ya zama to mutane ne wanda suke da sanin ya kamata. In lokacin sallah yayi za su tashi su je su yi sallah, kaga shi ma zai buƙaci ya tashi ya je wato ainihin sallah. Wannan duka yana daga ciki. Idan sun yi biyayya sai aka ce to a musu umarni da kuma dole su riƙa ba da zakka. Wannan zakka mun sha yin bayani a kanta game da yadda za a riƙa bayar da ita. Idan muka zo sai ya ce fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ka shedinka game da taɓa mafificin dukiyarsu. Idan an je karɓan zakka a wajen mai kuɗi, ba za ka kwashi mafi ribar dukiyarsa ba ka ce wai ka karɓi zakka. Wannan mugunta ce. Ana karɓan tsaka-tsaki ne, ba mafi tsadar dukiyarsa ba, sannan ba mafi ƙasƙancin dukiyarsa ba, daidai wa daida sai a karɓa a cikin zakkar. Misali, ana karɓar zakkar dabbobi. Idan an je karɓar zakkan wannan dabbobin, ba za ka zaɓo dabbar da tafi maiƙo, tafi cika a cikin dabbobinsa ba, sannan ba za a zaɓi wacce tafi rama a cikin dabbobinsa ba. Za a zaɓi wanda take tsaka-tsaki. Baka taɓa mishi mafi ƙololuwar dukiyarsa ba, sannan baka je can ƙasa kuma a ɗauko abin da ba zai zama yana da daraja ba, sai a ɗauko tsaka-tsaki. To shine annabi ya ce ina maka kashedi da taɓa abin da yake mafificin dukiyarsu ne. A riƙa ansan tsaka-tsaki, kar a takura wa mutane. Wattaqi da'awatal mazlum, sannan ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunce shi ya maka addu'a, ya maka bakar fata, ya maka Allah ya isa, to ba za ka mutu ba sai ka ga wannan sakamakon na wannan Allah ya isa da ya maka. To saboda haka ya ce ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, dan ba za ta bakka ka kwanta lafiya ba, ba za ta bakka ka samu natsuwa ba. Ko ba jima ko ba daɗe sai ta dawo maka, ko ba jima ko ba daɗe sai ka ga sakamakonsa wannan zaluncin da kai a cikin lamuranka na rayuwanka. Kuma kai ma sai Allah ya haɗa ka da babban azzalumin da ya fi ka zalunci, ya murƙushe ka, ya danne ka, kuma ba yadda ka iya. Wannan shine ka'idar. Haka Allah ya faɗa, ya ce haka muke ɗora manyan azzalumai akan wa? Akan ƙananan azzalumai. Manyan azzalumai sai mu ɗora su akan wa? Ƙananan azzalumai, sai su murƙushe su, su mai da su labari. Sai Allah ya haɗa rigima tsakaninsu, ya haɗa fitina